أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد. Jama'ar musulmi, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu kan wannan program ko wannan shiri, zan iya cewa na maganan ƙarshen azumi. Hakika Ramadana makaranta ce wacce ta karantar da mu abubuwa masu yawa, ta canza mana tunani, ta canza mana ɗabi'u. To yanzu ga ta ta zo ƙarshe, Allah yana gaya mana irin halayen da yake so mu zama kenan a lokacin da muke cikin watan Ramadanan nan. Ba ma saɓa wa Allah, ba ma faɗa da junanmu, ba ma zaluntan junanmu, ba ma zaluntan kawunanmu. Kowa yana kusa da Allah, da rana kamar mala'iku, da daddare kamar annabawa. To haka fa ake so rayuwarmu ta tafi. Don haka ma in an ƙara Ramadanan, sai ka ga hadisi ya tabbatar da yin wasu ibadu na yin azumi guda shida na sittatun min Shawwal. Sannan a koya maka wasu ibadu na yin azumin kadda ya kamanta guda uku a cikin kowane wata, ayyamul bid. A koya maka wasu ibadu na yin azumi din bayan watan Ramadana ya tafi, na yin azumi biyu a cikin kowane sati, Litinin da Alhamis, a baka hujjojin su cewa Annabi yana yi. A kuma koya maka wasu ibadu na yin azumi a wasu watanni mabambanta waɗanda suke daban, kamar ranar Arfa in ga wanda bai je hajji ba, kamar azumin Tasu'a da Ashura waɗanda ake yi a cikin Muharram, kamar azumi wanda ake yi a cikin watan Rajab, da azumin da ake yi a nisfu Sha'aban, da dai azumin zuma waɗanda suke na alheri, na ibada, na nafila. Duk jama'a, saboda a tuka tuna mana ne wannan Ramadana ga irin abubuwan da ta kawo mana. Darussan da muka koya a Ramadana, jama'a, ta koya mana yadda Annabi ya ce mu tsara cin abincinmu, mu tsara rayuwarmu. Darussan da muka koya a Ramadana, jama'a, ta koya mana yin abu don Allah, ya zamo koyaushe ibadan da za mu yi tsakaninmu da Allah muke yi. Yanzu malamai na faɗin cewa inda mutum zai ce yana azumi, sai ya shiga bayan gida ko ya shiga ɗaki ko ya je wurin wani wanda baya ganinsa sai Allah, sai ya ɗirke cikinsa da abinci, ya nemi ruwa ya sha, ya yi tatil, ya fito, ya riƙa cewa mutane, "Ka yau azumin nan yana ba da wuya, ka yau azumin nan ana jin sa, haba yau an yi rana, ni ba abin da ma nake ji kaman kishi." Kaga kowa zai gasgata shi. Sai Annabi ya ce, to Allah ya san ƙarya yake, don haka Allah ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne. To haka fa shauran ibadu, kowa ya ɗauka shi da Allah yake yi, ba wani sai wane ya gani ko sai wane ya ji, sai wane ya shaida, sai wane ya sa hannu. A'a, tsakaninka da Allah. Ramadana duk ta koya mana. Don haka idan Ramadana ya zo ƙarshe, sai a kawo wata ibada da ake so kullum da kullum mu zamo muna yin sa, shine taimakon juna, taimakon wanda ba yi da shi. Sai ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faralta mana zakkan fiɗiri. Zakatul fitri ɗin nan, jama'a, a ƙarshen Ramadana ake yi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faralta ta. Za ka ji malamai na faɗin cewa faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faralta zakkan fidiri, shi ya fara yi, shi ya fara bayarwa. Kuma da ya zo ya daidaita kowa da kowa a cikinta, ba wai cewa na ɗa muddun nabi kaza, na bawa kaza. A'a, kowa muddun nabi 4, ɗa da bawa, mace da namiji, babba da yaro, da dukkan wanda ya lizimta ka ciyar da shi, wanda alaman talzamu nafaqatuhu, wanda ya zama dole ne ka ciyar da shi, to ya wajaba kuma ka yi masa zakkan fidiri. In iyayenka kai kake ciyar da su, sai ka fitar musu zakkan fidiri. In 'ya'yanka kai kake ciyar da su, basu balaga ka musu aure sun kama gidajensu ba, sai ka fitar musu zakkan fidiri. Matanka ka fitar da musu zakkan fidiri. Bayinka ka cire musu zakkan fidiri. Yaranka ka cire musu zakkan fidiri. Yara har na shago da yaran kiwo da yaranka na kasuwa, waɗanda dai kai kake ci da su, ka cire musu zakkan fidiri.
Kowa ana fitar masa da muddun nabi 4, shine sa'a guda ɗaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka ce tafin mutumin da ba ƙaramin hannu ne da shi ba, ba babban hannu ne da shi ba, ya haɗa tafukansa guda biyu haka, ya auna abin da mutanen garin suka fi ci ko shi abin da ya fi ci. Ba dole ne don kana cin shinkafa sai ka yi da shinkafa ba, a'a, waɗanda za ka ba su abin da za ka ba su ya zama suna cinsa. Ya halatta ka yi zakan fiɗiri da shinkafa irin wanda kake ci. Mai yiwuwa ne ma Caroline kake ci ko basmati ake ci mata mai tsadan nan, ita kake ci, in kai da ita mara ba ta yi. Ya halatta kai da kake cin Caroline ɗin kai da 'yar gida ta tuwo ko ta tafawa, ya yi. Ya halatta kana cin shinkafa basmati ɗin ka yi da gero ko dawa ko alkama ko cikui ko kuma wayansu abubuwa dai da kasan wanda ka ba su ɗin za su ci. Kai hatta garin kwaki ya halatta a yi zakkan fiɗiri da shi. Duk abin da yake karɓan ajiya, duk abin da yake amsa sunan abinci, ya halatta a yi zakkan fiɗiri da shi. In an zo yi ɗin, ka ji yadda ake yi. Kuma in an zo bayarwa, ana so ne a ba wa miskinai, domin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana son ka wadatar da su rannan kar su fita neman abin da za su ci. Kowa yana cikin farin ciki, su suna nan sun fita neman kuta yomin abin da za su ci nan. A'a, wadatar da su. Shi yasa ma ya halatta a ba da shi zakkan fiɗiri kwana 1 ko kwana 2 kafin ranar sallah. Ka ba wanda sai ya fita ya je neman abincin sallah, to ga abinci ya dafa a gidansa. Ya halatta ka ba shi abin da zai ishe shi ko da shi da iyalansa. Kuma shi ma in ka ba shi a matsayinsa na wanda ba da shi, ya halatta ya ɗibi wanda zai ci a ciki. In ya yi yawa ka ba shi, wannan ma ya ba shi, wannan ya ba shi, ya ɗiba shi ma a ciki ya yi zakkan fiɗirinsa da iyalansa, ya ba wani wanda yake shi ma ba yi da shi. Shi kenan ya halatta. Ba a ce cewa don wani ya kawo maka zakkan fiɗiri kai bai halatta kai zakkan fiɗiri a ciki ba. A'a, duka ya halatta. Jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari wannan zakka na fiɗiri mu ba da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da mutane a kansa, yana kuma tsoratarwa mutane akan wanda yake da halin yin sa yaki. Misali, akwai wani hadisi wanda ake magana akan ingancinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yayi azumin watan Ramadana amma bai ba da zakkan fiɗiri ba, to azuminsa zai riƙa ririto tsakanin sama da ƙasa, ba zai hau ba, ba zai faɗo ba, sai ya ba da wannan zakkan fiɗiri. Wanda suka soki magana hadisin suka ce to ai an ɗiba ma zakkan fiɗiri kwanaki da lokuta. Ya halatta ka bayar kwana 2 kafin nan, kwana 2 kafin sallah. In aka je sallah idi aka dawo har rana ta faɗi ranar sallah, to fa zakkan fiɗiri sai kuma na baɗi. Sai dai in kayi kuma kayi wata sadaka daga cikin sadakoki, amma wannan ga lokacin da ake so ka yi. To don haka kenan wanda bai yi ba azuminsa babu, shine wanda suka soki magana hadisin suke faɗin cewa akwai dai wata fassara ko kuma a duba ingancin hadisin, suke faɗin cewa Annabi yana kwaɗaitarwa ne a yi, domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faranta wannan zakka. To kuma jama'ar musulmi, bayan mun yi zakkan fiɗiri, mun fita mun je mun yi sallan idi, mun dawo daga sallan idi, mun kiyaye sabo, washe gari fa ake neman mu kuma in mun samu dama mu yi wannan azumi da ake cewa na sittatun min Shawwal. In ba mu samu dama ba, kafin dai a ce watan ya ƙare, mu yi wannan azumi na sittatun min Shawwal. Yana da fa'ida, yana da falala. Duk mutumin da kaji yana cewa hadisin bai inganta ba, ko yana cewa hadisin ba daidai ba ne, ko yin azumin wai bid'a ne, to wannan yana nuna maka karatu ne bai da shi, ko kuma in ma yayi karatun ba wurin malamai ba. Amma ingantaccen hadisi ne wanda yake cikin littattafai na sahihu, kuma malamai na sunna sun tattauna akan magana, tun da gashi ya samu asali da nassi. Saboda haka babu wani wanda zai zo daga baya ya ce ai azumin bid'a ne, ai azumin, sai dai kawai neman a waiwayo kansa, neman suna ko neman a ce shi ma yanzu ya sa kafa a da'iran malanta, wanda kuma bai sa da kyau ba. Hakika azumin sittun min Shawwal ko sittatun min Shawwal azumi ne ingantacce, azumi ne wanda yake da hujja. Abin da ya sa aka ce Imamu Malik ya karhanta a cikin wasu littattafai na fiqhu, shi ma an faɗi illan, saboda kar jahilai su rizkar da shi Ramadana su ce Ramadana kwana 36 ne, don gudun kada su yi azumi ranar sallah. Abin da ya sa kenan ya karhanta. Idan aka ce cewa kowa da ya yi azumin Ramadana to ana son sai ya yi sittatun min Shawwal, sai wasu su ce ai dole ne sittatun min Shawwal. A'a, A gane Ramadana ne dole, sittatu min Shawwal kuma sunna ne ga wanda ya samu. Kuma don baka yi ba, ba za ka rama su a cikin wani wata ba. Yanzu Shawwal ya ƙare gaba ɗaya baka yi sittu Shawwal ba, ba a ce ka rama a cikin Zulqa'ada ba, domin ba farilla ba ne. Kuma ba a ce ana bin ka wa'insu azumzuma na Ramadana da ka sha saboda rashin lafiya, ko ka sha su saboda, wato mace ta sha saboda jinin biki ko jinin haila, ta samu tsarki kuma sai ta yi sittatu min Shawwal sannan ta yi Ramadana ba. A'a, Ramadana nan shine dole, ana son ta rama Ramadana inda shauran kwanaki, sannan sai ta sittatu min Shawwal, saboda gudun kada ta mutu tana sittatu min Shawwal na nafila ga kuma na farilla ba ta yi ba. Saboda haka ana son a kwadaitar da mutane dai cewa sittu Shawwal wato sunna ce daga cikin sunnonin Manzon Allah, azumi ne mai amfani, azumi ne mai fa'ida. Kuma kada mu manta makarantar da muka fito, jama'a, ta Ramadana ta koya mana son juna, ta koya mana taimakon juna, ta koya mana gaskiya, ta koya mana haƙuri, ta koya mana wato juriya da dauriya. Ka duba ka gani, in ba don ibada ake ba jama'a, in ka kai ƙarfe 9 na safe, 10 baka karya ba, wani irin tashin hankali ne baka samu? Kowa ya maka magana ma, iyalinka ne, a wurin aiki ne, kai da Allah ko rabu da ni, ni fa ban karya ba, ni fa bana jin daɗi yau ɗin nan, tun da gari ya waye ban raba jiya da yau ba. Amma yanzu gashi azumi kake yi tun hudowan alfijir har faɗuwar rana, lafiya kalau, yunwan ma ka nemi ina take ka rasa. Wanda malamai na faɗin cewa ba don Allah ya ce ai azumi ba, wani da bai san ana yin yunwa ba. To don haka kenan jama'ar musulmi, mu riƙa tuna bayin Allah da su kuma kullum cikin wannan hali suke na yunwa don ba su da shi, sai mu riƙa taimakon su. Don haka ma ka ga Ramadana makarantar da ta cika mana da shi shine taimakawa wanda ba su da shi. Ka ɗauki zakkan fiɗiri ka ba wanda ba yi da shi, don ka hana shi yawo bara ranan sallah, ya samu damar nutsuwa. Ina waɗanda suke cewa babu bara a musulunci? Ina masu cewa bara haramun ne? Ina masu cewa bara wani laifi ne ga wanda ya buƙatu ya yi? To ga Ramadana na ƙaryata su. Annabi ya ce a ba miskinai zakkan fiɗiri don kada su fita yawon bara ranan sallah. Kenan kaga ashe ana son taimakon masu bara. Ba za ka hana mai bara ba sai in ka tanada masa abin da zai ci. Ƙato lafiyayye wanda yake da daman ya nema shine ba a yadda ya bara ba, domin in ya kashe zuciyarsa ya ce zai yi bara, wancan ma ya kashe zuciyarsa ya ce zai yi bara, su waye za su raya al'umma? Amma wanda lalura ta same shi, bayi da hannu, bayi da ido, ko bayi da kafa, ko maraya ne, ko kuma ga wani hali da yake ciki na almajiri ne, ya fito neman karatu, ya bar garinsu, ya yadda bayin Allah za su bashi abin da zai ci ya karatu, to kai dan me za ka hana shi? Kai da baka bashi ba, har kana yi wa Allah ƙarya ka ce wai bara haramun ne. Ba fa mai iya cewa haramun ne abu sai Allah ko annabi, domin Allah cewa yake: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkazib." Allah da yake ce a bawa mai bara, a ba wanda bai roƙa ba, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Allah da ke cewa mai bara ko tsawa kar kai masa, wa amma sa'ila fala tanhar. To ga Ramadana na biya maka da manyan baki cewa mai bara ka bashi zakkan fidiri, kar ma ya rasa, balle ranar sallah bai samu zuwa yin idi ba, ya tafi neman abin da zai ci. Saboda haka jama'a, mu ba da zakkan fidiri, mu taimaki waɗanda ba su da shi, mu taimaki marayu, mu ɗinka musu kayan sallah, mu taimaka musu da abin da zai sa musu farin ciki, mu yi abin da za mu je lahira wurin Allah ya yi farin ciki da mu. Wani malami yana cewa in ka ga aikin alheri, komai kashinsa kar ka raina, ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka aikata alheri ko da da zuba wa wani ruwa ne a butansa ko a kwanonsa daga guganka. Kar mu raina alheri jama'a. Kar ka ce yanzu don ni ba ni da shi, ‘ya'yana uku, yanzu abin da ya saura min bai wuce in yi wa maraya ɗaya ba, marayun makotan nan nawa sun kai huɗu ko sun kai 10, in na yi wannan wa zai wannan? Yi ɗayan, Allah zai sa wa'insu kuma wani ya musu. Ashe kenan jama'a, mu taimaki marayu, mu taimaki gajiyayyu, mu taimaki mabukata, mu koyi darussan da Ramadana ta koya mana. Ramadana ya koya mana gaskiya, Ramadana ya koya mana haƙuri, Ramadana ya koya mana ikhlasi, Ramadana ya koya mana yafiya, Ramadana ya koya mana tausayi. To duk waɗannan jama'a kar mu manta su bayan wata Ramadana. Ramadana ya raba mu da saɓon Allah mabambanta, mun yi nesa da saɓon Allah don an ɗaure shaidanu, an buɗe ƙofan aljanna, an rufe ƙofan wuta. To jama'a, kar kuma mu mu je mu buɗo wutan da kanmu.
Wurin yin sabo mu je mu jefa kanmu, wurin yin munanan ayyuka ko ɓata abin da muka yi da alfahari da nuna wa mutane mu masu ibada ne, ko mu masu gaskiya ne, ko mu masu tsoron Allah ne. A'a, Allah yana gaya mana: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Allah ya samu gama wannan Ramadana lafiya. Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗi da na baɗi da na baɗi da na baɗi da na baɗin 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 baɗaɗa. Yadda muka samu Ramadana 50 a baya, Allah ya ninka mana wani 50 a gaba, kuma da imani da tsawon kwana da lafiya da tsoron Allah da ƙarfin jiki da ƙarfin imani. Wannan in muka samu, Allah mun gode. In ku addu'an namu bata karɓu ba, Allah ya karɓe mu, ma'ana Allah ya ga can ya fi mana nan, to Allah ya sa mu samu kyakkyawan cikawa, mu samu kyakkyawan ƙarshe, mu samu kyakkyawan tarba. In mutuwan mu ta zo, Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah ya sa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shine mai ceton mu. Jama'a, muna ban kwana, Ramadana na ban kwana. Allah ya gama fuskokin mu da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Wida'an ya Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na fake da kai, na takama da kai, ya Shehana Abdul Wadud Sise.
Na fake da kai, na takama da kai, ya Shehana Abdul Wadud Sise.
Na fake da kai, na takama da kai, ya Shehana Abdul Wadud Sise.